بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya da take magana akan tanadi. To, akwai tambayoyi, sannan kuma ga lokaci yana ƙurewa. Yau ana 26 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. Muna da tambayoyi kamar haka, ko da yake wasu ba tambaya ba da ina ganin. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Malam, ina neman addu'a, Allah ya bani ilimi da ƙarfin imani da sana'a mai albarka." Allah Ubangiji ya tabbatar, kuma Allah ya baka da sauran dukkan masu bukatu. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Malam, menene hukuncin sanya labule a inda ba ƙofa ba windo? Na ji an ce haramun ne." To, ban san dai wannan abun ba ne. Saka labule a inda ba ƙofa ba windo. A me aka saka labulen kenan? Garu? Bango, ana sama bango labule ne? Na?
Ana ado. Kewaye ɗaki.
To, ni dai ban san wannan ba. In akwai wanda ya sani ya yi bayani. Ni ban san hukuncinsa ba, ban san ma ana yi. Yawa, kana da bayani? Na ga wani yaro ce yana daga hannu. Ok, to. Gaskiya malam, ni ban san wannan abun ba malam, sai dai kai haƙuri mai tambayar. Ba da wani abu da zan iya cewa a kai, saboda ban san ma ana yi ma bango labule ba. Malam, yaya mutum zai yi don ya kauce ma riya? Sai ya roƙi Allah ya raba shi da riya. Ita ce babbar hanyar da za ka bi ka kauce mata. Wani abu ne wadda yake alaƙa da zuciya. Don haka ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye maka wannan. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam barka da wannan lokaci. Malam, zan iya wankan janaba a shawa?" Da za ka iya yi idan ka bi ƙa'idoji, saboda ai ita shawa ruwa take zubarwa, kamar yadda hannu yake zubo da ruwa in an ɗebe shi. Kuma a shawa za ka iya yin alwala, za ka iya bin wanka ɗin sala-sala da duk ake buƙata. Ka yi alwala, ka kuma wanke kayi, ka wanke ɓangaren dama, ka wanke ɓangaren kuɗin da na samu a cikin kaya. Ka mayar musu mana tun da kaya suka baka. Kaya suka baka ai ba kuɗi ba ko? Yawa, kuɗin nasu ne, kayan ne da aka raba gado suka ga ya kamata su baka, shi suka baka.
Wataƙila mamacin shi kuma ya manta da kuɗinsa a ciki, zai iya yiwuwa ko? Saboda haka sai a mayar, ka mayar musu ka ce to kayan da kuka bani ga kuɗi da na samu a ciki. Idan suka ce a har da kuɗin muka baka, shi kenan. Da malam mai ake faɗa a sujadar tilawa? To wasu suna cewa ka yi addu'ar Allah ya nauyaya mizaninka da wannan sujadar da kai ranar tashin alkiyama, kamar Allahumma saqqil mawazin. Wasu kuma suna kallon cewa abin da ake yi a cikin kowace irin sujada shi ake yi na girmama Ubangiji saboda an masa sujada. Almuhimmin sujadar ita ce tafi bayyanuwa. Na za mu ci gaba. Kamar yadda na gaya muku cewa wannan aya tana da maganganu da yawa, kuma lokaci yana ta karatowa, kamar ma an fara ce mun wasu sun fara gajiya da karatu. Kaga akwai kamar ɗan lalaci lalaci haka a wajen mutane. Kawai ka zauna ka ji, ba kai za ka bincike ba, binciko maka ake yi, ko ba kai za ka yi magana ba, magana ake yi maka. Ba dai ka fara gajiya. To kun san kuma wani lokaci tunda ana ta surutu, akwai shekarun da nake tafiya umra ana cewa ina barin mutane, yanzu kuma mutane ne suke bari na ke da ko. To idan na ɗauki mataki na rama abin da ake mun, ina ga kar a ji haushi na. A'a, ni ban ce ka ban haƙuri ba. Ai akwai shekarar da na tafi 22 ne, saboda 27 ta same ni a Makka. Da na dawo sai da aka samu group ɗin mutane har gida suka same. Ai wannan karatun ma umra ce. Na cewa gaya muku karatun nan umra ne, inda za a yi adalci. Ai ba umra ba ce, kowa ya san ba umra ba ne, baya ma cikin abin da aka ce in ka yi shi za a baka ladan umra. Wala baya ciki. Kawai son zuciya ne irin na mutane, na yadda aka ta surfa ni da wasu dalilan da ba su da kan gado, ba su da nassi a cikin shari'a. Sai na haƙura na ce to na ma daina, ai ina da biza, amma kafin Ramadan da sati 2 na je na dawo, kuma duk saboda wannan karatun na je na dawo. Amma ba da haka ba da zan bari sai azumi ya yi 20 in tafi. Sai na bari din na je na dawo. To yanzu kuma ga abubuwan yadda bara da na je har liman a masallacin fada ce mun yake suna jiran su ji zan ba da sanarwa zan tafi umra, sai a kai ni wajen sarki. Haka ya faɗa da aka zo rufewa, saboda sun ɗana komai in nace zan tafi sarki ya hana kar in tafi. To amma kaga mutane sai dai ka ji labarin su sun tafi umra, kuma ba su yarda wannan tafsirin ya kai umra ba. Suka ƙi zama a wajen tafsirin suka tafi umra, ba su yarda cewa tafsirin nan ya kai umra ba. Amma kai a kan kawai tafsirin ya kai umra, tsakani da Allah akwai adalci cikin wannan? An gaba a mutum ko haka dai aka dababe. To bara da ban tafi ba da bariya, bara sai aka zo ana tambaya na yaushe za a rufe. Na ce ina ruwanku da rufewa? Ai kawai ai ta karatu, ina ruwanku? Ba dai kun ce kar ka tafi ba, to me na tambaya kuma yaushe za a rufe? Na ce ba ruwanka. Har ranar da aka zo 30, ina jin bara aka yi ko 30, ranar 30 ga watan Ramadan, na ce to idan Allah ya sa an ga wata to ba za a yi karatu ba gobe, amma in ba a ga wata ba akwai 31. Na ga dai ƙurewar mutane, kowa ya matsu da cewa sai an rufe ya tafi ya je huta. Ne to ba zan rufe ba. Amin. To yanzu an fara rurrufewa. Malam Yusuf Sambo jiya da ya zo nan, Allah ya saka da alheri, na so ne waya da shi ma, yanzu ina jin kila yana gida, ya isa gida. To ka gani, Da mutane da yawa suna rurrufewa, to kuma an fara tunanin ko ya kamata a rufe. To duk dai mai cewa a rufe ko kar a rufe, yanzu kawai sai a ƙyale ne. Dalili ne kawai yasa na faɗi wannan ɗin ma yanzu, saboda dai a sani wasu sun fara gajiya suna tafiya ƙwarai da ƙwarai, wasu kuma ina ga suna da uzurai kila na tafiya ɗin, shi ne yasa. A darasinmu da ya gabata mun yi maganganu akan cututtukanmu ko wadda suka zame mana matsala. A ciki ba mu ƙarisa ba a jiya sai malam ya shigo ya kawo mana ziyara. Amma daga ciki dai abin da yake damunmu shine bayan waɗancan abubuwa da muka faɗa, shine koyi ko taƙalidanci da muke da shi da ƙasashen yammaci a wajen rayuwa. Shi ma wannan yana daga cikin abin da ya cuci al'ummar musulmai a jiya wadda muka yi magana. Kamar yadda manzo Allah ya ce, latattabi anna sunana man kana qablakum, za ku yi ta biyayya akan tafarki da hanyoyi na waɗanda suka wuce kafin ku. Annabi yake cewa ɗani da ɗani ko zira'i da za'i, zira'i ma'ana taku da taku kenan, duk abin da suka yi za ku yi ƙoƙarin sai kun yi. Har ma manzo Allah ya nuna da za su shiga ramin damo su yi wani abu, to sai kun shiga har ramin damon domin ku kwakwafe su, ku kwakwaye su. Wannan kuma kaga shi ma illa ce a cikin rayuwa ta al'ummar musulmai, a ce sun kasa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, har an kai matsayin da suna bibiya ga Yahudawa, har ma komai suka aikata sai sun yi musu bibiya. Sa'an nan kuma banda wannan akwai hubbud duniya, wato son duniya shi ma ya cuce mu, ya sa ake ta mana wasu abubuwa. Mun zama kamar ma ban mu san kimar kanmu ba a wani lokaci saboda buƙatar duniyar mu ta yi yawa, har ma sai ya zama mutum sai ya dawo kamar wani bawa bawa haka. Wannan idan mun kula za mu ga cewa ta a cikin sha'anin mulki da sauran wasu abubuwa, mutane sun mai da kansu kamar bayi saboda son tsabar son duniya. Kuma son ka duniya kuma dama zai iya bautar da kai a ƙarƙashin wanda kake neman duniyar a wajensa. Idan ba a wajen Allah kake neman ta ba, to akwai wato matsala. So wannan shi ma jiya mun yi magana, ba mu yi magana a kansa ba, amma dai ma yana cewa wa mata ahabbatin nufus ad-dunya wa shahawatiha, duk lokacin da duniya ita ce tafi soyuwa da sha'awarta ita ce tafi soyuwa, wa laza'iziha da kuma abun jin daɗinta ita ne mutane suka fi damuwa da ita, to in sarrafat an ma'alil umur, za ta juyar da mutane daga al'amura masu girma masu daraja waɗanda za su amfani mutum. Shi sa idan mutum yana son duniya sai ka ga abin da yake bautar da shi kaɗan ne, abin da yake sa shi ya biyayya kaɗan ne, abin da yake saka shi ya ko ya ɓata mutuncin kansa kaɗan ne. Kamar yadda jiya malam ya ba da misali, a baka amana amma kuma ga yadda abin yake faruwa. So idan son duniya ya shiga, zaka ga mutane sun kaskantar da kansu, hatta kimarsu da darajarsu da al'adarsu da yankinsu da kabilarsu duk za su iya zubarwa saboda buƙatar wannan ita duniya ne. Shi yasa ma ya ce ma'alil umur, al'amura manya-manya, in sarrafat, za su juya su ba da baya su zama babu su. Wa shagalat bi safasifiha, kuma za ka ga mutum ya shagaltu da abubuwan da ba su da daraja.
Madadin yanzu ka yi sana'a, sai ka ga kana yin bauta a gidan wani dan abin da yake da shi, kuma bautar har ta shafi addininka, ta shafi wasu al'amura. Wansarrafat anil akhirah, kuma wannan zai sa ka duniyar ta sarrafar da kai, ta juyar da kai akan al'amarin lahira. Wa aqbalat ala dunya, kuma ta fuskantar da kai akan duniya. Wa qad arshadana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya shiryar da mu zuwa ga wannan ciwo wanda yake da illan taswa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yushiku an tatada'a alaikumul umam, an yi kusa wato wasu maƙiyanku su kewaye ku, wato su ma cinye ku kamar yadda kila kura take iya cinye dabba a daji. Wani mai magana yake cewa, ya Rasulallah, saboda karancinmu ne a wannan lokaci? Ya ce, a ku kuna ma da yawa, sai dai yawan ku ya zama kamar wayan yawan toka wadda ruwa take ɗiba baya iya yin komai. Kuma za a cire a cikin zukatanku, wato duk abin da ya shafi al'amarinku, sai a cire kwarjininku a idon maƙiyanku, ya zama ba ku da kwarjini. Sannan kuma sai a jefa muku rauni a zukatanku. Sai wani yake tambayar manzon Allah cewa menene rauni? Ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma ƙin mutuwa. Yanzu idan an lura cewa yadda muke son duniya ya saka al'ummomin duniya mun je mun ɗebo tarkacensu mun ɗora ma kanmu, yanzu su suke cin mu kamar yadda kura take cin akuya a daji. Abinda suka ga dama suke a cikin ƙasar, abinda suka shar'anta shi ake bi a ƙasar. Kaga yawan mu ba shi da amfani, wataƙila wasu 'yan kaɗan ne suke juya mu. Sannan a wajen kuma yaƙi ba za mu iya yaƙar komai, mu iya kare mu kanmu komai ba, domin muna kama da toka akan ruwa. Kuma ka san toka akan ruwa ba ita take tafiyar da ruwan ba, sai dai ruwan ya tafiyar da ita. To kusan kamar haka muke. Sannan an jefa mana tsoro, sannan sai aka cire mana kwarjini a zukatan abokan gabanmu. Abokan gabanmu ba sa ganin mu da kwarjini yanzu, ba sa ganin girman, ba sa ganin kima, saboda sun riga da sun gama da al'amarin. To waɗannan shi ne abubuwa da malam ya lissafa akan cewa waɗannan cututtukanmu ne kuma su ne suke illanta mu. To daga cikin abin da ake da buƙatar ƙuwa a wannan zamani shine abin da za mu yi magana a kansa. Amma dai mun fahimci cewa ga ƙarfin da sahabbai suke da shi a baya, mun ƙirga su da yawa. Sannan sai muka ratsar da wani abu muka saka shi a tsakani kafin mu faɗi mu kuma wani mataki yanzu ya kamata a ce an ɗauka na ƙarfi. Mun faɗi abubuwa kamar guda biyar a wancan lokaci. Abu na farko, ƙarfin siyasa. A wannan zamanin al'umma tana buƙatar ƙarfin siyasa, saboda siyasar ita ne iskar ta kamar take kaɗawa a duniya, saboda mulkin soja ya zama tsohon yayi. Haka ne, da haka ƙasashen da suke da ƙarfi a duniya sun rungumi sha'anin mulkin siyasa, kuma shi suke yaɗawa. Kuma duk wata ƙasa da take son ta shirya da su, to sai ta yi abubuwan da su suke so. To shi kenan, idan wannan siyasar ita ce kuwa wanda zai sa ku kare kanku da wani abu, to menene kuwatu siyasar da muke da ita, ƙarfin siyasar da muke da ita a yanzu? Ya kamata a ce muna da wasu abubuwa a siyasancen, kamar yadda na tambaya ran nan cewa yanzu misali 2027 wani lissafi ake da shi, wa ma ake da tunanin za a iya sakawa a gaba, kuma ana ganin su cewa yana da jarumta, yana da kuma kwarjinin, yana da jama'ar, yana da abubuwan da zai iya yi wanda zai iya canzawa don sama ma arewacin nan mutunci ya ɗore. Wane ne ake da shi? Kaga ba wai yanzu mu da muka taru a nan, ko 'yan siyasan watakila wanda suke cikin siyasar yanzu in su ne a tare a nan, misali manya-manyan 'yan siyasa a arewaci, ai su ne za a ce daga gwamnoni, Ministoci ko 'yan majalisu, ba su ba ne dai manyan siyasa? Banda su suwaye? To yanzu idan su ne a ɗakin nan dukkan su gaba ɗaya, gwamnonin arewaci da 'yan majalisa na arewaci da 'yan siyasa da masu shugabanci a fati da ministocin duka, yanzu ka tara ka tambaye su wannan tambayar, ka ce wani tsari kuke yi don ceto 'yan arewa in 2027 ta zo? In ba ka yi sa'a ba, da wuya ka samu amsar da ya kamata ka samu. Saboda yanzu in ba sa'a ba, hauma hauma kawai suke ta yi yanzu dukansu. To ina kai da tukunna baka cikin system ɗin, wanda tukunna ko shawara yanzu in ka zo kana ce kana so ka ga shugaban fati kuma ka ba da shawara, wataƙila kafin su saurare kama da wahala. Kuma dole ta ƙarƙashin wannan fatin za a biyo, ko haka ne? Sannan a samu abin da ake so. Yanzu duk gasa mana aya da ake a hannu da abubuwan da ake mana na ganin ƙasƙanci a siyasance, yanzu a ce har yanzu ashe 2027 ɗin nan ba mu da mutum ɗaya wanda muka iya tsayarwa. Anya ba kwa ganin cewa mun zama kamar tumaki? Misali nake ba. Ba kwa ganin kamar ba mu san me muke ba? Yanzu watakila waɗanda suke ta can suna da tsari har yadda za a yi a ci zaɓen, watakila suna da shi idan ba sa ba. Ina namu yake tsari? To kaga wannan ƙarfin da ya kamata a ce mun samu ba mu da shi yanzu tukunna, ko? To shikenan, tunda duk da akwai hukumar zaɓe wacce ake cewa ita independent ce, amma wannan a rubutu ne da karatu, amma ba a aikace ba ita ɗin ma. Kuma za ka iya samun watakila wanda yake jagorantanta wani ne daga cikin ku, kila daga wannan yanki, ya iya sa babban riga, ya iya saka zanna, ya iya zuwa masallaci, ya iya komai. Amma wani tsari misali ake da shi? Tunda sai an hada da tsaro da jami'an tsaro, da su ake gudanar da harkar zaɓen nan, ko haka ne? To bar shi, shi yanzu yana aikinsa haka, shi shugaban hukumar ta zaɓen. Ina ƙarfin askarawa da kuke da su waɗanda za su iya zuwa akan akwati ko akan wani abu su ba da tsaro kuma yaƙin ku ya cimma nasara? Ai shekarun baya an yi ta magana cewa ko a kasa, a tsare, a raka, a jira. To wa za a jira? Wanda za a jira nan shi da matsala. An kasa ɗin an ji, ko an kuma raka, an tsare, ko? To amma a jirawa zai ba da sanarwar? Ba shi ba ne dai? To ai a nan matsalar take. To suwa kuke da su waɗanda jarumai ne, wanda a cikin askarawa da ake da su za su iya tsayawa ba a ga cewa an canza wannan abu ba, kuma ko da ta bakin bindiga za a yi, sai dai a yi kare jini biri jini, ko? Kaga kenan kowa ya ji a jikinsa. Karen ya ji da ya je farautar biri, birin ma ya ji a jikinsa, amma dai ba a ɗauko birin ba, sai dai kowa an yi jina-jina. Kaga ai ya tsira. To yanzu waye waɗanda kuke da su waɗanda a wannan tsarin da ake da buƙata? Don muna lissafin ƙarfin al'umma a wannan zamani, irin waɗannan abubuwan ake nema na ƙarfin. Ba ana neman maganar wai a'a yanzu wani ya haddace Ƙur'ani, a'a. Yanzu wannan layin da muka biyo na batun cewa al'umma ne ta zama mai ƙarfi. To kun ga dole a samu ƙarfin siyasar faɗa a ji, ko da kuma dole ana tsoron ku, ana shakkun ku. To waɗancan turaku guda uku da na ambata misali, ko huɗu, gwamnoni, 'yan majalisa ko ministoci, wace tabbaci muke da shi daga jarumtar da suke da shi da tsananin kishinsu a arewaci, in an ba su kuɗi ba za su karɓa ba, su yi watsi da musu biyu waɗancan? Wani ƙarfi muke da shi? To ba mu da ƙarfin siyasar kenan. Ƙarfin ra'ayi ba mu da shi, ko muna da shi? To kun ga muna da aiki kenan. Ashe kenan kuwa ɗin ba mu same ta ba. Ai dole lahum mastata'tum min quwwa. To kuwar ma ba mu da ita yanzu a nan kam.
A wancan ɓangaren kuma da muka ambata na waɗanda za su tsaya a yi kare jini biri jini, wane ne? To shi kenan, sai ka dawo gaba ta uku. Gaba ta uku ita ce quwwatul ilmiya, ƙarfin ilimi na strategies ɗin da za a bi na ilimi, su waye da waye ake da su. Tunda yanzu na gaya muku, ai watakila masu ilimi ne su sun tsara musu har ma yadda za a yi a ci zaɓen na 2027 ɗin. Watakila wannan strategy ana nan ana calculation ɗin ta wace hanya za a bi, kamar yadda malam ya faɗa jiya, an yi wa mutane ta ƙauye ana ba su buɗe baki, kuma a arewaci ake wannan aiki, kuma wanda yake zama a yi buɗe bakin da shi ma shi ba azumin ma yake ba. Jiya malam ya faɗa a nan ko? To yanzu ta yaya duk iliminmu da sauransu ya dawo kawai a karɓan ta kawai? Yanzu duk karatun bai wuce ta kawai ba. Kaga ai waɗanda suka shirya a ja mutane a nuna su a duniya da ilimi suka yi amfani, ko ba ilimin ba ne? Strategy ne wanda aka shirya aka yi wannan abun, a yi ta kawai a nuna wautar mu, kuma an nuna wautar mu. Gashi har faɗa ake yi a kai. So yana nuna maka ashe strategies na ilimi gaba ɗaya za a iya yin mana abin da ba shi kenan ba, kuma a zo a ɗauke mu kuma a duniya a nuna mu. Kuma da wannan gwamnati sai ce maganar da ta ga dama, in ta ga daman za ta yi, ta ce an ciyar, an ba ku abinci, an muku komai. In kai musu a ce ma ga bidiyon nan, ga shi kana karba, ko dai ba shi ba ne? Ga bidiyon nan. To shi kenan, sai mai kuma? In ma da ilimin da an shaka yanzu haka ne. Yanzu da Allah, ina wakilci na majalisa da sauran wasu mutane da ba za su iya karɓar abincin nan su kai ma al'umma su ba a matsayin wakilci, sai an dafa ana tura mutane a duniya suna karɓar ta kawai? Ba za a yi wannan ba? Ni ko ba a jina ne kai? Tsakani da Allah. To kaga a ɓangaren ilimin gashi ba ma wai wani abu aka je da nisa ba, ga abin da yake faruwa. To wannan shi ma muna da mai muna da matsala. Yanzu akan wannan idan kai magana, in gwamnati ta ga dama tana iya shirya wasu, sai a zaɓi wasu daga cikinmu, a samu kamar wawayen cikinmu haka misali, sai a ce a rubuta musu falaye, a ce ku yi zanga-zanga, gwamnati tana ciyar da mutane, kuma ku nuna duniya ya ta ɗauka ya ta watsa. Kana ma daga cikin wannan za ku yaɗa labarin, kana yaƙar kanka, kana kashe kanka, amma kuma kana daga cikin masu yaɗa asirin kama gaba da wannan wauta ce jama'a, ko ba a yi wannan? To ku ga wannan kenan. To ƙarfin da ake so, tunda mun kasa samun abin da za mu ci mu wadata, ba mu da shi, to wani ƙarfi kuma kake nema yanzu? Zai yi wahala ko? To sai ka dawo kuma abu na huɗu, ƙarfin economic na tattalin arzikin ƙasa, al-iqtisadiyya, economic na al'umma. Wannan shi ma babban ƙarfi ne wadda da shi za a iya yaƙar waɗanda ba su da shi su dawo ga wannan. To idan ka dubi tattalin arzikinmu ma, dama na noma ne, to ya samu rauni, ya samu rauni ƙwarai. Ko a yanzu manoma ma da suka yi noma a banan ma yanzu suna kuka ai. Da nufi ake ba da nufi ba ne, wallahu a'lam. Amma dai kun sai taki da tsada, kun yi noman, kuma a madadin tattalin arzikin kai gaba, yanzu baya zai yi, saboda abincin yayi mai ya faɗi aiko da gangan aka karya shi da nufi don a yi ma wannan ramin mutane su faɗa ko ya mu dai ba mu sani ba. Amma dai akwai wani abu wanda yake da Amma da cewa in dai irin wannan ne zai tafi, to wasu baɗi ba za su yi noman ba, ba za su yi ba. Ina ma da a ce gwamnati ta saye abincin nan a hannun mutane a farashin da ya kamata, waɗanda suka noma ɗin su samu ƙarfi na yin noman da jari, gwamnati ta karya shi ta kuma sayar ma talaka da sauƙi, a gina 'yan ƙasa. Da za a yi haka ba, da tattalin arzikin zai kyau, ko ba zai ba? To amma ba a yi ba. So dama mai ba a hannunmu yake, mai labari kawai kake ji ana fitar da ganga kaza, watakila gangar ma baka san ta ba, balle ka san me ake ciki. Kudin kuma an fitar da su, kai ba abin nan ɗinka ba. Sannan a gefe guda wannan man an cire masa tallafin, kuma kai ne kake shansa, domin kai ne mai zuwa gona, kai ne mai walda, kai ne mai latrisha, kai ne wane ne, kai ne wane ne. Duka yanzu wannan ya saka ba ka iya samun gudanar da sana'ar ka yadda ya kamata. A taƙaice, tattalin arzikinka ya karye ko bai karye ba? Ya karye. Wanda ya ce zai yi noma ko yana noma, abinda zai sai taki kadai ya zama wani aiki daban. Ina tattalin arziki? To kaga kenan matsalolin sun tafi da yawa. Shi ma wannan ƙarfin da ake da buƙata a zamanance a ce al'umma tana da shi, to ba ta da ƙarfin tattalin arziki, saboda masana'antun an kashe su. Jiya dai kun ji yadda malam ya ta lissafa masana'antu da abubuwa wanda su Sardauna suka yi don gina wannan yankin. Amma yanzu cikin abin da malam ya ƙirga wajen 10, wanne ne ɗaya yake aiki a ciki? Sai yaya? Sai yaya? Idan ka ce sai haƙuri, to za ka zauna ku cikin ƙasƙanci, sai ka ta haƙuri da ƙasƙanci. Shi kuma ƙasƙanci ba so ake ka ɗauke shi ba, saboda ma ai asali walillahi al'izzatu ne wali rasuli walil mu'minin, ko izzar da buwayar ta Allah ce, ta manzansa ne, ta masu imani ne. Kuma sai sun kama hanyar da za su samu izza din, sannan abin zai zama. Kaga wannan ɓangaren shi ma ya samu illa. Na biyar shine quwwatul amniya, ƙarfin zaman lafiya. Saboda shi kuma wannan da siyasar da soja da ilimin da tattalin arzikin, dukkan su ba sa iya yiwuwa su amfanar sai in akwai zaman lafiya. Ka dubi yadda Sudan yanzu ta dawo saboda babu zaman lafiya. Wani laccara ne zai je ya samu dama ya bada ilimi a jami'a a wannan furmutsin? Wani mataci ne na matatar mai da zai je ya aiki ya zo ya bada wannan aiki ana irin wannan hali? Wani ɗan kasuwa ne zai je ya kasa kasuwancinsa a irin wannan hali? Wani kamfani ne zai yi aiki a irin wannan hali ya ba wa mutane? Saboda kuwatul amniya ta karye, zaman lafiya ya karye. Tunda ya karye, waɗannan abubuwan duk za su zamanto sun faɗo. Kuma idan suka faɗo, dama za su faɗo ne kan al'umma, babu su. Yanzu ka kalli arewacin ƙasa ta gabar dai, kaga yadda aka yi wa Maiduguri, kaga abin da ya faru da su ko? Saboda babu kuwatul amniya din, ƙarfin zaman lafiyan babu shi. Yanzu kasuwanci watakila yanzu ne abin yake dan farfadowa, amma ka san lokacin da kasuwannin su ma ga yadda suka dawo, a buɗe su ma aiki ne. Wasu ma sun bar garin saboda suna da wasu gidaje ko a Abuja ko a wani guri. Ina waɗanda suka taso suka bar su a gurin? Da ya za a yi ka shiga jeji ka yi noma domin ka sama ma kanka da iyalanka abinci? Wani kasuwar ƙauye za ka kai kaya ka kasa lami lafiya ka sayar don ka samu abin da za ka kirke iyalanka? Sai da waɗannan abubuwan fa suka gagara, ko ba su kai sun gagara ba? To kaga wannan ƙarfin ma ba mu da shi, an jefa mana rigima. Yanzu yankin Maiduguri ya zama abin da ya zama.
Akwai wani abu da ake ɗiba a gurin wanda kamar yadda na ambata muku shekarar jiya cewa suna turo wannan bala'in saboda su kwashi abin da suke kwasa. Dubi yankin Zamfara, yadda su ma abin ya dawo, wannan yankin yadda ya dawo da haka. Shi ma idan ka bincika akwai wani arziki a gurin. To ta yaya za a yi waɗannan abubuwa su zamanto an same su? To kun ga abubuwa guda biyar wadda su ne ƙarfi duniya take gadara da su, waye dulahum mastata'tum, duk idan kun kula sun fita daga hannun al'ummar musulmai sun koma hannun waɗanda ba haka ne. Ina ƙarfin yake? Babu ƙarfin. Wannan ba ƙaramar illa ba ce. Mu ɗauki ɓangaren farko, siyasa. Ga wani abu da lokacin su Mu'awiya, lokacin Sayyidina Ali, ya ce saboda a fahimci siyasa waɗannan abubuwan ya kamata a ce an tsare ma al'umma. Imam Ali ya rubuta wannan, yake cewa a cikin wani littafi, bayyana fihi manhajul amalu siyasi, yana bayyana abin da siyasa ya kamata ta tsaya a kansa, abin da yake bayyana. Bari ka ji, ya ce ya bayyana a cikin wannan abin ɗin manhaj na amalu siyasi, aikin siyasa ga abin da ya kamata tsarin ta ya tafi a kai, wa idaratu shu'uni daula. Saboda ina jin da dama wannan shine dan siyasa yake gadara da su, ko me siyasa za ta yi, ko me tsarin sha'anin tafiyar da gwamnati, menene abin da zai tabbatar da haƙoƙi, ko menene tsarinsa shi a tsarance, sannan me alaƙarsa kuma ga al'umma. Na biyar ɗinsa ko na shida, shi da mas'uliyati, abin da ya zama wajibi ya yi, don in bai yi ba za a tambaye shi. Mala ya ce na taƙif minhu, za mu ɗan tsinkayo wasu abubuwa daga ciki a nan. Wash'ur qalbaka, wato zuciyarka ta ji kai talaka, talaka zuciyarka ta ɗauki wannan, ta ji arrahmatu lirra'iyya, sauƙi da rahama da tausayi da yake fitowa daga gwamnati ta siyasa zuwa ga talakawan ƙasa. Wal mahabbatu lahum, da kuma ƙauna da shugabanci yake nuna ma talaka. Yanzu za ka ga ai kamar ma ba ƙaunar, kamar babu wata ƙauna a ciki. Wal lutfu bihim, da rangwame da tausayi da yake nunawa. Sai ya ce su al'ummar ƙasa, yana gaya wa mai mulki ne kuma shi ne shugaban ƙasar, ya ce su al'ummar ƙasa sinfani nau'i biyu ne kawai a cikin ƙasa. Duk inda ka samu ƙasa mutum biyu ne kawai. An gane? Ya ce imma akhun laka fid din, imma dai mutumin na ɗaya ɗan uwanka ne a addini, jinsin ku gaba ɗaya, komai da komai naku ko aw nadhirun laka fil khalq, ko kuma idan wannan bai haɗa ku ba to zai zamanto wani mutum ne mai misalin halitta irin ka. Kaga ko da kafiri da misali bai da addini ko, ai halitta ce irin ka, yana son ya ci, yana son ya sha, ko yana son ya samu lafiya. Mutum biyu ne kawai a ƙasar, ko dai wanda yake ɗan uwanka ne a jini, ɗan uwanka ne a addini, masabar ku ɗaya, tare kuke, ko kuma a'a shi ba musulmi ba ne amma mutum ne irin ka. Yadda kake son adalci haka shi ma yake son adalci, haka ne? To yanzu da siyasa za ta zauna akan haka, ai watakila da mutane za su samu sauƙi ko? Sannan sai ya ce sun maƙala, sai ya ce ma gwamnansa, fa innaka fawqahum, ya ce kai ne sama da su. Ai duk inda ka zo a jiha waye babba? Gwamna. Wa walil amra alayka fawqak, amma fa wanda ya baka al'amarin ragamar mulkarsu ka sani shi kuma yana sama da kai. Shi ne wa? Shi ne Allah. Kaji yadda suka fara magana. So mu anan ma tukunna addini ma mutane sun shafe shi a cikin siyasa, sun ce ba ruwansu da addini. To kai daga nan ka san za mu sha wahala. Dama addini ba shi ke cewa ai tausayi ba, to ba ruwansa da shi.
Duk addinan guda biyu an ce ba ruwansu, kuma addini shi yake koya wa mutum mai tausayi, haka ne? To babu shi. Wa inna Allaha, wato shi kuma Allah yana sama da wanda ya jibinta maka al'amari. So mu ɗauka cewa yanzu shugaban ƙasa shi ke jibintar al'amarin gwamna, to shi ma shugaban ƙasa Allah ne yake sama da shi. Sai ya ce wa tafak wa talaka, ya ce Allah ya jarabce ka da samun mulki a kansu. Wabtalaka Allah, Allah ya jarraba ka ya ɗora ka a kansu. Ya ce ina jan hankalinka akan me? Ala amril kharaj bima yasluhu ahluhu. Ina jan hankalinka akan al'amarin karɓan haraji da yadda za ka yi da haraji akan al'ummarka. Kaga kenan tun wancan lokacin ana karɓan me? Yawwa. To sai ya ce fa inna fi salahihi wa salahuhu, ya ce domin a cikinsa ne kyautatuwarka da kyautatuwar al'umma, saboda da kuɗin al'umma ne shi ake yi aiko. Wala salaha liman suwa'un illa bihim, babu wani abun da zai kyautata al'umma sai wannan abu. Kudin al'umma shine zai kyautata ta. Li'anna nasa kulluhum iyalun, ya ce domin dukkan mutane iyalai ne alal kharaj, su iyalai ne akan haraji. Ma'ana kenan sai an samu kuɗi sannan za a iya gyara ƙasa ko? Kamar ba kwa jina ina gani. Waliyakun, ya ce to waliyakun nazaruka, kallanka da nazarinka da tunaninka kai gwamna ko kai shugaban ƙasa, ya kasance fi imaratil ard, wajen rayar da ƙasa. Tunaninka ya zama akan banda kashe ƙasa, don Allah ya saka doka ya ce wala tufsidu fil ard. Ya ce li'anna zalika la yudriku illa bil imara, ya ce duk abin da kake so ba zai iya samuwa ba sai da mulki. Ya ce wanda ya karɓi harajin ƙasa bi ghairi imaratil ard, ba tare da ya raya ƙasa ba, to akhrabal bilad, ya rusa ƙasa kawai. Yanzu ana tara harajin kuma ana raya ƙasar. To a maganar Sayyidina Ali ya ce duk wanda ya karɓi haraji ya tara kuma bai yi aiki da shi yadda ya kamata ba, bai kalli abin nan ba, maslahar al'umma ba, to ya rusa ƙasa ne kawai, ƙasa ta mutu. A to ka karɓi haraji a hannun mutane kuma baka yi aikin da ya kamata da shi ba, abin da suke da shi fa suka rasa, kai kuma baka isar musu da abin da suke da buƙata ba, ƙasa ta yi baya ko ba ta yi baya ba? Ta yi baya. Ya ce walam yastaqim amra, ya ce babu wani al'amari da zai tsaya sai ɗan kaɗan wataƙila. Ya ce sannan ina maka wasiya da 'yan kasuwa, ka kula da al'amarinsu, domin idan talauci ya babaye ƙasa to matsala ce. Ka dubi yadda suke da tunani akan wannan al'amari. Wa zawi sina'at, ya ce kuma ina baka shawara da ka kula da masu sana'o'i. Wa ausa bihim khairan, ka rinka musu wasiya da alheri. Ƙasa za ta ginu, za a ci gaba da ita. Yace wa alam ma'a zalika anna fi kathirin minhum dayyiqan fahisha, ya ce tare da cewa mun sani mafi yawancin su waɗanda suke da kuɗi da kamfanoni da wane ne a hannunsu, ya ce da yawa za ka same su suna da alfasha, ma'ana ba Allah ne a gabansu ba, amma dai duk da haka kai musu nasiha. Wannan shine abin da zai zamanto wato zai taimake su. Sannan a ƙarshe sai ya ce summallah, ina haɗa ka da Allah fi ɗabaƙatin sufula, ya ce ina haɗa ka da Allah. A cikin al'umma akwai matakai, akwai 'yan sama ko waɗanda suke da dama-dama a cikin rayuwa, akwai asufula waɗanda su taka su ake. To sai ya ƙi magana akan na 'yan sama, ya ce ina haɗa ka da Allah ka kula da raunana talakawan da ba su da komai, ka kula da su, ka san yadda za ka yi da su. Fa innahum su la hilata lahum, ba su da ƙarfi, ba su da dabara, kuma su minal masakin wal muhtajin, suna cikin miskinai mabukata, wa ahlul bu'us, kuma suna cikin waɗanda suke mabukata ne.
Ya ce na hane ka, na hane ka da almubazzaranci da kuɗin mutane. Sannan sai ce ina foronka, inna istiqrarar nusus al-islamiyya allati awradnaha anifan tuwaddihu lana ma'ana siyasa fil islam. Yace kenan kaga nassoshi na Alqur'ani suna bayyana maka ma'anar me, ma'anar yadda siyasa take a cikin musulunci. Ko waɗannan abubuwan da muka ambata kaɗai, in gwamnati za ta tsaya da su, al'umma za su zama da sauƙi. To sai sake cewa, wato ya sake cewa ka ji tsoron tsayuwarka gaba ga Allah. Qiyamul Hakim biwajibihi, ya ce tsayuwar Hakim mai hukunci, wanda yake gwamna ko shugaban ƙasa ko waɗanda suka jibinci al'amarin mutane akan siyasa, tsayuwar al'amarinsu shine adalci, wato shine su ba da haƙƙi yadda ya kamata. Wannan shine ya ce siyasa tana nufin idaratu shu'unil hukm wa tarbiyatul insani ala Qayyim. Yace shine siyasar ta tsaya, abin da take so ta bayyanar shine tafiyar da rayuwar al'umma da ba ta tarbiyya da kula da halayenta waɗanda suke masu kyau. Sa'an nan yake cewa da kuma gabatar da hidima da rayar da garuruwa da bunƙasa su, da kuma lura da sha'anin tattalin arzikin al'umma da shiryar da ita da kiyaye dukiyar mutane da bunƙasar da ita. Duk wannan fa wai jawabi ake ma wanda yake jagorantar mutane, shugaban ƙasa yake rubuta waɗannan bayanan akan cewa ya kiyaye waɗannan abubuwa. Umma duk abin da zai zama a tsakanin mai hukunci da wadda ake hukuntawa, kenan tsakanin mai mulki da talaka, ya zamanto abu ne wanda yake yartabitu bi ri'ayati shu'unil umma, abu ne wanda yake ɗaure da lura da sha'anin al'umma, wa tadbiruha, da tafiyar da ita. Wa ta'ani alqiyamu bi muhimmatil qada, shine abin da ake nufi ka lura da muhimman al'amura na al'umma, wa difa, da kare su, wa himayatul amni, da kiyaye tsaro da zaman lafiya, wa tamsilul Hakim lil umma, shi Hakim din ya zama shi ma kamar ɗaya ne daga cikin talakawa, wa niyabati anha wa hifzu huquqiha, da kiyaye haƙoƙinta. Duk waɗannan suna daga cikin abin da Sayyidina Ali yake magana. Ya ce saboda kullu amalin ijtima'in yastahdifu tawjihul hayati al-insaniyya, duk wani aiki da zaka yi ya zamanto manufarsa shine zai gyara rayuwar al'umma kuma zai kai ma al'ummar yadda ya kamata. Saboda haka ya saka cewa a siyasa, ya ce ita wannan siyasar siyasa ce ta wato adalci wacce take buƙatar samar da mai bi annaha ri'ayatu shu'unil umma, siyasa ce wacce take kula da halin al'umma. Yace kamar yadda ya kamata ka yi ma kanka, haka ya kamata ka yi ma al'umma. Alaƙar ka kana mai hukunci ko kana gwamna shine ta zamanto daidai da manhaj na addini, kar ka cutar, kar a cuce ka. To waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. To yanzu cikin waɗannan abubuwa, misali idan ka ɗauke su, menene wanda ake samu a cikin ko masu siyasa suke kula da shi? Suka ga in ma dai akwai 'yan tsiraru ne, in ma ɗin akwai, balle ma mafiya rinjaye babu su. Wannan shine abin da su magabata suka fahimci siyasa, don sun yi ta aiki, ba wai ba su yi ba. Duk yadda aka samu tsarin gwamnati, to akwai siyasa a cikinta. To amma menene abin da yake ba wa mutane nutsuwa? Shine ka kamanta yin abubuwan da duk suka kamata ka yi, ka kamanta su, domin a nan ne za a iya samun mallakar zukata. Amma idan baka iya yin waɗannan abubuwa ba, to zukata fa ba za su zamanto suna biyayya a gare ka ba. Shi yasa za ka ga da yawa wani zai zo ya tsaya ya yi jawabi, ko a matsayin gwamna ko shugaban ƙasa, amma za ka ga kawai jawabin da yake faɗa tun a gurin ma wasu suke ƙaryata shi. A ce mun dai ya zama dole dai mu ji, amma wasu waɗannan abubuwa kawai ba haka ba ne, saboda ba su misaltar da kansu da al'ummar ba. Hasali ba abin da wa zai ganka kenan da daddare ka nemi ƙuri'ar a ɓoye haka, ko fitowa fili kai kai alƙawura, kamar fitowa fili aka yi alƙawura ko. To kaga wannan lamari sai dai mai fatan Allah ya ba da ikon gyarawa. Eh, mu ma a gefe ba ka da kuɗin ɗaukar nauyin haifuwar kai jima'i, ai da bai kamata kai jima'in ba, kai ma da sai ka tsaya tukunna. Ba haka ba ne? To kuma kai kake zuwa ka ce a baka kuɗinka, a baka za ka karɓi kuɗi. To ai daga lokacin da mutumin ya baka kuɗi kan kai ma ka san me za a yi. Inda ya ɗauki kuɗi ya baka dan ka zaɓi. Sai na Abubakar shi ma haka ya gwamnatin sa lafiya kalau ya tafi, ba rikici ba tashin hankali ba komai. Ya ce amma kai da ka zo gwamnati ana ta rigima, ana ta rikici. Ya ce masa abin da ya sa waɗancan suka yi gwamnati suka gama lafiya, iri na ne irinsu a cikin gwamnatin. Yanzu kuma abin da ya hana zaman lafiya irinka ne a cikin gwamnatin. Ina jin da kowa ya gane ko? A to yanzu mutanen da muka fitintune su muka tura su, da mu ɗin da su ɗin irinmu ne, mu ne a ciki, ko ba haka ba ne? Sai mun gaya ma kanmu gaskiya. Saboda haka dama zaɓen da kai ba kusan ba na Allah ba ne, ba cancanta ka bi ba. Wanda yanzu za ka gani inda mun ci gaba, har ma ana siffanta da mutum da ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzo, a lokacin da 'yan takara guda biyu suka tsaya, amma kasan ɗayan ya fi cancanta da halinsa da komai, kasan ya fi cancanta, sannan sai ka zaɓi wanda bai cancanta ba don ya baka kuɗi. Shi ba annabi cewa ya ka ci amanar Allah, ka ci amanar manzon Allah, kuma ka ci amanar al'ummar muminai, saboda da hannunka aka kawo maɓarnaci. To yanzu amana nawa aka ci? To ƙalubale ne, kowa sai ya ji ma kansa, kowa ya ji ya tsaya ya tunani. Wataƙila abin da yake faruwa da hannunka. Allah ya shirya mu. Lokaci ya karatu, saboda haka za mu aje a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Na
Wasu bayan Allah suka kawo Qur'ani guda wani ya kawo guda takwas, ya ce Allah kawai mahaifinsa ladan ya Allah masa rasuwa.
Faɗa musu su ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wasu bayan Allah, wani bawan Allah kawo Qur'ani guda takwas, ya ce yana neman Allah kai wa mahaifinsa da ya rasu ladan kansa, shi ma biya masa bukatunsa.
To Allah Ubangiji ya biya buƙatar.
Wani shi ma ya ba da guda biyu, Allah kawai mahaifiyarsa ladan ita Allah buƙata, kuma yana buƙatar haihuwa, Allah ba shi haihuwa mai albarka.
Allah ya ji kanta, Allah ba da haifuwa.
Wani je shi ma ba da guda biyu, ya ce suna neman addu'a wa iyayensu, Allah ya kawo su biya musu dukkan bukatunsu.
To Allah ya ji kansu ya biya buƙata.
Ruwa, oke, an faɗa ma. Malam zai faɗa.
A'a, kai bayani.
To assalamu alaikum. Wani bawan Allah da ya ba da ruwa da siwo naira da ya ce malam ya sha ruwa da shi, yana buƙatar shi ma Allah biya bukatunsa. Ya ba da ₦1,000 kuma ya ce mai ba da takarda shi ma ya ɗauka ya sha ruwa.
Na'am. Eh to ai mai ba da takarda kawai aka ce ba suna. Kuma yanzu ma wani ya kawo takarda an. Ban faɗi sunansa ba ne. Yawa, ruwa kuma an ce in je in sha ne. Yawa, saboda haka zan tafi da shi. Allah Ubangiji ya biya buƙata. Jama'a, Allah ya mana albarka dukkan mu gaba ɗaya. Allah ya biya mana bukatunmu, kuma halin da muke ciki Allah ya kawo mana agaji. Ubangiji ya taimake mu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.